In je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? Akan me? So shi kan auren ma ba mata yake, mata ba sa ma wani benefiting da kan aure. Namijin dai dama shine da zai ce ai biyayya kaza kaza, sai na ce karki tashi, baki isa ki motsa ba, na ce karki fita, baki isa ki fita ba, da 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 sauransu hakan nan. So tell me, me zai sa in dinga ɗokin wani tashi wai na je in dan iya aure?
Aure ba dole bane, babu abin dole a aure, musamman ma kamar ke inda dariya ya gagari kare. Ai aure ya fi ƙarfinki, wallahi aure ya fi ƙarfinki. Ai ba ma layinki bane, baki ma zo wurin ba. Yawwa, to kin ga duk yadda zaki ki kushe, zaki kushe, duk yacce zaki ki bata, zaki bata. A maganganunki akwai rashin ladabi, akwai rashin ilimi, akwai rashin tarbiyya a ciki. Sannan kuma kin san idan kuka daina trending aka manta da ku, to duk yadda za ku yi ku dawo da ɗaukaka, to za ku yi ƙoƙari. To idan aka yi rashin sa'a sai hauka ya shiga ciki kamar yadda kika yi. Yawwa, duk da kowa ya sani industry ta daina damawa da ku, yanzu ta 'ya'yanku ake da jikokinku, domin su suke juye industry. To kin ga za ki faɗi maganganunki. Ai aure ma bai kamaci irin ku ba, saboda shi aure yana jin gargaɗi. Aure yana buƙatan idan aka ce ki zauna nan to ki zauna, idan aka ce ki nutsu ki nutsu. Kuma aure yana buƙatan girmamawa. To duk sai aka ce ba ki da wannan, ba ki da su. So kin ga aure ma dama ya fi ƙarfinki, domin ba irin ku yake buƙata ba shi auren. Aure ba yana nufin daga kin tashi ki naɗi jakanki, yau kina Lagos, gobe kina Port Harcourt, jibi kina yadda kike so, yawon zub da ruwa. Aure baya buƙatar haka, aure nutsuwa yake so. To kin ga aure ko ya fi ƙarfin ki, dole ki tsangwame aure, dole ki faɗi maganganun da kike so. Mu abin da yake firgita mu, yake ba mu tsoro, kuma muke jin ɗarɗar, kika ga har muka fito muka yi magana, kada ƙannenmu da 'ya'yanmu masu tasowa da jikoki su ɗauki irin ɗabi'arki, su ɗauka wani abin kirki kike koyarwa, su ɗauka wani abu ne mai mutunci da kike faɗi. So kin ga dama aure tuni ya riga ya fi ƙarfinki. Dama aure baya ma buƙatan irin ku, domin shi aure yana buƙatan wanda suke buƙatarsa, wanda kuma suke ƙaunarsa, wanda suke so su yi. Shi aure yake buƙata. Shi yasa da dama za ki ga wata ta taɓa yi ta fita, kuma tana ƙoƙarin komawa ta dawo ta sake yi, domin ta san darajar abun. Za ki ga wacce bata taɓa yi ba ma tana sha'awan Allah ya kawo ta matsayin. Aure yana buƙatan wanda suke buƙatarsa ne, ya ke yar uwa. So mu abin da muke gudu, wannan mummunar ɗabi'ar ku inda kuke nuna cewa dukkan fitina da masifa ya tattara ne a gidan aure, ba ku taɓa fitowa kun faɗi ni'imomin aure ba. Kullum kuna kai mata barazana da doke-doke, kuna faman danne martaba ta, to wallahi ba za ta dannu ba. Wallahi matuƙar mu muna raye ba za mu taɓa bari wasu mutane su zo su ƙasƙantar da aure ba. Mu abin da aure ya bamu a duniya ba za mu iya lissafa shi ba, don ko ba komai mu an haife mu ne ta hanyar aure, so muna alfahari da shi. Akwai abubuwan da kika rasa ke don kin zama abin tausayi. Na farko kin samu rashin tarbiyya dangane da kuma me ya kawo hakan, akwai rashin nutsuwa da baki samu ba. Duk da kin ce mahaifinki ya rasu, mahaifiyarki ba ta raye, da suna nan akwai guduma wadda za su baki na tarbiyya, to kin rasa wannan. So duk abin da zaki ki yaƙi aure zaki iya faɗansa. Mutane ne ba su gane inda maganan ki ya dosa ba. Maganan ki akwai ta'adi, akwai haɗari mai girman gaske, wanda wallahi yau idan aka bar irin ku suna ci gaba da maganganu, to wallahi abin da za ku haifar kare ba zai ci ba. So aure ya fi ƙarfinki, aure ya fi ƙarfinki. Mutum sai ka gan shi kamar mai hankali, ba hankali. Dukkan matakan tsufa sun sauko a kanki, amma kin kasa ganewa. Wankin hula ya kai ki dare, amma duka fa baki gane ba. Ke akan right ɗinki kawai kike magana. Za mu so 'ya'ya domin 'ya'ya abun so ne, saboda annabawa ma sun yi kwaɗayin 'ya'ya kuma sun roƙi Allah ya ba su haihuwa. Na san ko baki nemi haihuwa a yau ba, gobe za ki buƙace ta, domin menene? Abin so ne, abin ƙauna. Kuma alfaharinka kullum burinka Allah ya baka 'ya'ya na gari wanda za a yi alfahari da su ranar gobe kiyama. Yau idan kin karanci addini, kin san ma meye addini, ba za ki yi wa'innan maganganun ba. Da yawa ma a cikin sallah, idan kin san meye farallan sallah da kuma abubuwan da suke cikin sallah, yau bari in gaya miki, ki yi sallah ma ki tashi ki wuce, ba ki wa iyayenki addu'a, kamar ma baki da ibada ne.
Amma kuma kullum kullum cewa kuke gusha aure bai yi ba. Mu muna ƙaunarta, muna son ta, kuma muna mata addu'a duk inda aure yake Allah ya sa albarka a ciki. So aure ya fi ƙarfinki, wala kar ki je zancen wasa. Akwai yan uwanki wanda kuke sana'a ɗaya, ki duba ki ga irin daraja da kima da yanzu Allah ya wa Rahama Sadau. Ta shiga wani babban mataki kuma ta samu mutunci da karamci mai girma a tattare da ita. So ina gaya miki, aure baya bukatan irin kuma, domin ku a zuciyarku babu, kuma ba za ku taɓa zama ku ce kuna so ba. So ba wurin zaman ku ba ne, ba za ku yi ba. Mu abin da muke tsoro kawai yadda za ku firgita mana yara su ɗauka wani abin kirki, wani abin arziki kuke faɗe. Shi yasa mu ma muke zuwa mu ɗanyi muku raddi ta hanyar da ya dace. Kin yi maganganu na rashin da'a, na rashin nunawa baki ma san kanki ba a matsayinki na mutum. Zan miki ma wani dan tuni kuma in nuna miki wani ci gaba da aka samu. Ki duba ki ga yaran nan na Ali Nuhu, yara nitsatsu, kina ganin yaran nan nitsatsu, ba taba kama su da wani abu na rashin tarbiyya ko rashin da'a ba. To kin ga kamar irin wa'annan yaran, idan ka mutu za su yi maka addu'a har ranar da su mutuwa za ta ɗauke su, za su yi maka addu'a, saboda kana ganin su kasan sun samu tarbiyya ɗin. Sai ke a taka nan, a yi nan, a yi nan, idan aure zai iya da ke? Ai aure shi abin da yake so kulbari, nutsu, zauna wuri ɗaya, shine abin da aure yake so. Ke kuma baki da shi. Kin ga kenan ba ma layin ki ba ne. Dan kin fito kin irin wannan maganganun, wallahi ba abun mamaki a ciki. Shi yawon ba da gaushi babu ƙalubale a ciki, ko kuma yawon zub da ruwan da hawa jirgi ki je wannan ƙasar ki fada wannan ƙasar, da yawon bin location da yawon bin hotel hotel din, shi ba shi da wani hatsari, shi daidai ne, ba haramun ba ne. Kin taba fitowa kin yi kira ga mata su daina wannan yawace yawacen na banza, su daina maɗigo da yawon zinace zinace, ko kawai auren ne shine kadai mai laifi a doron duniya nan, shine yake da tarin ƙalubale, shine abin da bai dace mata su zauna su yi shi ba? Duk da ban ga laifinki ba, kin ce wani kabar ma tabbataccen al'amari ne wanda aka gaya miki menene daɗin auren, duk gashi nan ba wani daɗi. Ba na ƙalubalantan ki. Akwai wasu wawayen mata daga cikin mata wanda suke sukan aure, wanda bata taɓa fitowa ta faɗi alkhairin da aure ya bata ba. Da yawan mu a cikin aure babu abin da ba mu samu na alkhairi ba, amma ba mu taɓa fitowa mun faɗa ba, saboda mu a tunanin mu idan muka fito muka faɗa, kusan a halayyar ɗan adam ne, duk wani abu na alheri yana ƙoƙarin ɓoyewa, saboda idan ya bayyana yana ganin wani zai zo ya ƙwace masa, wani zai ci wannan alkhairin. Da wuya mata su zauna mutum 100 su ringa bayyana dukkan irin alkhairin da ta samu daga gidan aure, wallahi ba za ta fito ta bayyana ba. Da wannan daman kuka samu kuka ɗauka kuke ƙara sukan auren, kuke cin mutuncin auren. Kawai auren kuke suka, ba kwa iya sukan harkan banza da wofi. To wannan ya zama dole mu ma mu fito muna faɗan maganganu da yawa. Aure ya mana sutura, ba abun da bai ba mu ba, amma idan mata sun zauna wannan tunanin su kenan. Ya ke uwa, don ke uwa ce a gobe, in ma baki zama a yau ba, kar ki manta wannan abubuwan da kuke faɗi gobe zai muku tasiri, domin ba za ki so ki haifi yarki ta shekara 40 tana zaune a gida ba mijin aure ba, a tana cikin halin lafiya da kwanciyar hankali. Wa'annan maganganun su suka yi mata tasiri a ka, saboda tun kina ƙuruci yake ke ma abin da kika zauna kina faɗa kuma tana ji. Sai kuma maganan girki da kika ce wasu mazan suna aure ne don mace ta musu bauta, ta musu renon yara, ta dafa musu abinci, bula bula. Me a cikin girki? Da a yau wasu ma ba sa iya ba ma 'ya'yansa abinci, saboda sun ɗauki girki a wani da wani abu mai faɗi, sun ɗauki girki a wani matsayin wata masifa, wata abace wata yau ta tsare musu gaba. Da yawa sai ka ji ana ce wallahi ba ta yi girki ba, zan fita in sayi abinci, saboda kun sa musu ganda da tsanar wannan abun. Shin abin da ka haifa don ka tarbiyyantar da shi, ka rene shi, kana gani ka taimaki mijin ne? Wannan shine tunaninmu. Ito idan wannan shine tunaninmu, dodadden tunani ne. Ku mata wallahi ku sani, duk wacce kuka fitar a gidan mijinta akan maganan tsegumin tsukan aure da zagin aure, wallahi kuna da kamisho a wurin Allah. Duk wacce baku bata dama kun bata zarafi ba, saboda rayuwa sa'a ce, kun dode sa'ata, kun dode tunaninta saboda irin tunaninku, wannan ba daidai ba ne. Da yawa wannan daman da ta samu ta yi wannan magana, a wurin mata ta samu wannan daman. Da yawa mu duk abin da muka samu a gidan aure, da zaran Saɓani ya zo na ba daidai ba, za mu tura wannan ni'ima kuma ba za mu taɓa kawo shi ba duniya mu faɗa ga abin da aure ya mana. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi, wallahi, duk wadda ta yadda tarbiyyar wata ta dalilinta ya lalace, ta faɗa muganyen halaye, wallahi Allah ba zai batta ba. Wannan abun yana ƙara ƙulle min kai, wallahi yana ɗaure min kai fiye da tunanin mutane, saboda mu mata mu muke zama mu yi irin wa'annan abubuwa na fa ba daidai ba ne. Wallahi aure na da matuƙar muhimmanci. Ki gane cewa ibada kike yi. Wallahi aure yana neman wanda yake neman sa, aure yana son wanda yake son sa. Idan har zaki je gidan miji baki gane ibada kike yi ba, ki ta shirme kina ta hauka, to kar ki yi aure. Kuma kada ku ɗauka yau don kun ga mace yar uwarku ta hau jirgi tana kafafa tana komai, na da lokaci. Ki tambaye ta a shiga jirgin, ta je wannan ƙasar da ta je wannan ƙasar, ba ta da ƙalubale, ba ta taɓa fuskantar ƙalubale ba? Kuma ki tambaye ta, shin tana wannan hotel ɗin, gobe tana wannan location ɗin, ba ta taɓa fuskantar ƙalubale ba? Ki tambaye ta. Ina so ki tambaye ta. So ba fa gidan aure ne kaɗai ba, duk inda kuka gani wanda suka shaki iskan yancin suke jin duniya tana kai musu, wallahi ku tambaye su, sun ma fi ku tarin ƙalubale. Ni ban ga laifin ga wanda ya tsare matarsa ya kula da ita ba, ni ban ga laifinsa ba. Kuna suka dama ko me a rayuwa, yau da daɗi da ba gobe babu daɗi. Ko me kake yi a duniya zaka iya fuskantar ƙalubale, yau ka ji daɗi, gobe ba daɗi. Kowa ya san da wannan kuma ya kwana da wannan shirin. So wallahi mata kun taimaka wurin lalata wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Mu yi ta ƙoƙari fa, mu yi ta ƙoƙari. Su mazan sukan yi hiding su haɗe wasu abubuwa ba don ba sa fuskantar matsala ba ne, amma mu yanda muke zuwa mu baje wannan abun tasiri yake yi akan 'ya'yanmu. Idan yau zaki zauna kuka ki ɓoye dukkan alkhairin da kika samu da ni'ima, ki ringa bayyana rashin jin daɗin, to haka za a rayu. Kuma wallahi zaka hana aure, zaka hana ibada, amma baka isa ka kulle kofofin barna, kofofin zina da ta zubar da asha ba, baka isa ka kulle wannan kofofin ba. To mutum ya san me yake yi, maganan Allah kenan. Idan har kika zama sila yau wata ta fita ta dalilinki ta lalace, wallahi ke ce sila. Sai mun gyara, mu gyara ɗabi'unmu, mu ringa sanin zantuttukan da suke fita daga bakinmu. Idan zance zai fita daga bakinki, ki taɓarin zance, ba kya daidaita kanki wurin maganganu, wallahi zaki jefa wasu a cikin haɗari wanda ke kuma gobe Allah ba zai barki ba. Mun yadda da aure, aure ibada ne. Da aka ce ka yi azumi, sai ka wuni da yunwa, sai ka yi zaman kishin ruwa domin falalarta. Da aka ce ka yi sallah kana cikin jin daɗin bacci, sai ka motsa gabanka, ka tashi ka yi alwala. Dukkan wani abu da aka ce ka yi na lada akwai ƙalubale. To ba shi kaɗai ba, har a aikin banzan, ko ɓarawo ne ce sata ma ba baya ba, domin idan za ka yi za ka shirya ne, ko ka da rai ko babu rai, ko ka dawo da duka da jifa. Haka dukkan wani aikin banza ki tsani, kar ki ɗauka wai aure ne kawai mai tattare da tarin matsaloli, kuma ni ban ma gan shi ba, domin shi rayuwa wallahi duk yanda ka ɗauke shi haka zai ɗauke ka. Allah ya ba mu dacewa. Don girman Allah mu yi ƙoƙari muna gyarawa wa'annan abubuwan. Wa'annan matan da kuke gani suke fitowa, billahi lazi sun fi bandit haɗari, sun fi Boko Haram haɗari, domin muna sa rai akwai lokacin da Allah zai kawo mana ƙarshen sa. Wannan abu kuma sai ya yi tasiri cikin 'ya'yanku da jikokinku. Wannan yaƙin da kuka ɗauke shi ƙaramin yaki, wallahi za ku sha mamaki. Allah ya sa mu dace.